Khalil Al-Hayya, babban jagoran na ƙungiyar Hamas wanda ƙasar Isra'ila ta yi yunƙurin hallakawa a cikin watan da ya gabata, ya yi bayyanar farko tun biyo bayan yunƙurin kisansa wanda bai yi nasara ba a birnin Doha na ƙasar Qatar. Babban jami'in Hamas kuma jagoran ƙungiyar a Gaza, Khalil Al-Hayya, ya bayyana a karon farko tun biyo bayan tsallake rijiya da baya da a harin da aka kitsa domin kisansa a birnin Qatar. Al-Hayya ya bayyana cewa jinin shahidai wata hanya ce ta samun nasara, a ciki ko har da 'ya'yana. Ya bayyana wannan jawabi ne a matsayin wani martani na yunƙurin fara gabatar da ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta gabatar domin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗayansa. A cikin wani jawabi da aka yada a tashar Al-Arabiya TV, Alhayya ya bayyana cewa duk da halin baƙin ciki da suke ciki, amma Falasɗinawa za su rayu cikin martaba da kuma girmamawa. A yau muna rayuwa cikin ciwo amma kuma cikin inuwa ta ɗaukaka da kuma girmamawa, a cewar Alhayya. Ba na bambantawa tsakanin 'ya'yana Muhammad, Jihad, Al-Mu'amin da kuma sauran yara waɗanda suke cikin yankin zirin Gaza. Dukansu sun kasance yarana ne kuma dukkaninsu an kashe su ne a sakamakon mamayar sojin Isra'ila. Jawaban nasa sun kasance kalamai masu matuƙar sosa zuciya, sai dai jagoran bai taɓo batun yunƙurin kisansa da aka yi da kuma abubuwan da suke wakana a halin yanzu ba. Harin da ƙasar Isra'ila ta kai a 9 ga watan Satumba a babban birnin Doha na ƙasar Qatar ya ritsa tare da kai halaka yaran Alhayya guda uku tare da wani mai kula da ofishinsa, sai dai harin an tabbatar da cewa bai kashe daga cikin jagororin ƙungiyar ta Hamas ba. Wannan hari wanda ya haifu a cikin babban birnin Qatar, Doha, akan wadda kasance babbar mai shiga tsakani, ya gamu da babbar suka daga tarayyar ƙasashen duniya da kuma Larabawa. Ƙasar Qatar ta soki lamarin tare da bayyana shi a matsayin wani babban ta'addanci da ƙasa ta gabatar, ma'ana state terrorism. Fitar Alhayya a bainar jama'a ya tabbatar da cewa yunƙurin kisan ya gaza tare da ƙara jajircewar ƙungiyar Hamas da kasancewarta mai jagorantar yunƙurin tsagaita wuta a birnin Kahira. Fitar tasa ta kuma zo a daidai lokacin da Amurka tare da Isra'ila da kuma Hamas ke jagorantar yunƙurin tsagaita wuta a birnin Kahira na ƙasar Masar, wanda aka bayyana tattaunawar da za ta kasance ne a kaikaice tsakanin shugabannin ƙasashen biyu. Al'ummar cikin zirin Gaza suna cike da farin ciki na yunƙurin da ake na kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe tsawon shekara 2 ana gabatar da shi, yayin da a ɓangare guda masu zanga-zanga suka yi wa cikin gidan tsakar Isra'ila tsinke suna kiraye-kirayen Firaminista Netanyahu da ya gaggauta amincewa da ƙudurin tsagaita wutar. Masu zanga-zanga suna ci gaba da zargin Firaminista Netanyahu da yunƙurin lalata irin wannan mataki na tsagaita wuta kamar yadda aka sha gani yana faruwa a baya, inda suke fata tare da ƙara matsa masa lamba akan ya tabbatar da cewa a wannan karo wannan mataki ya yi nasara domin sako dukkanin waɗanda suke ɗaure a hannun ƙungiyar Hamas na daga ahalinsu a raye.